Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta mayar da martani wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth, inda aka yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini. Wasan da ya ɗebi matuƙar 'yan kallo bayan an zira ƙungiyar ta Arsenal ƙwallaye biyu. Arsenal ta warware waɗannan ƙwallaye biyu ga baki ɗaya, inda ɗan wasan Reiss Nelson ya shigo daga benci ya tabbatar da cewar ƙungiyarsa ta kwashi wannan maki uku. Duba da cewar tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta rage tazaran zuwa maki 2 a yayin da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United da ci 2-0. To a dai gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, daidai wannan lokaci abubuwa na ci gaba da ɗaukan ɗumi. Duba da cewar a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Manchester City wasanni 12 ne kacal rage musu tsakaninsu a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da ake ta ci gaba da tunkarar lokuta masu muhimmanci a yunkuri da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wasan Arsenal da Bournemouth ya ɗebi 'yan kallo, Manchester City ta yi nasara, ga dai abu yadda ya kasance. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da kasance.